Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne dukkan musulmi ya bi ta. Wajibi ne a yadda da ita a matsayinta na sunna, ko da wani daga cikin malamai ya taɓa yin fatawa da ita, to bai halatta kuma a ce ai ra'ayin wane ba ce, a sunna Annabi ce, domin tana nan a musulunci tun kafin bayyana wane ɗin da ya fatawa da ita. Sannan mun yi magana da ce dangane da cewa ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya kiraye ka zuwa gare ta, to koyaya kuke da bambancin ra'ayi, ƙungiya, ɗariƙa ko aƙida ko saɓanin fahimta, sai ka amsa, saboda in ka amsa ba shi ka amsawa ba, Allah ka amsawa. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku muminai, idan Allah ya kiraye ku, manzan Allah ya kiraye ku, ku amsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amsa wa manzan Allah nasara ce, daraja ce. Rashin amsa wa manzan Allah kuma musiba ce. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Idan manzon Allah na kirayar ka zuwa ga abu kana taurin kai, ko ana kiran ka zuwa ga abin da Manzo Muhammad ya kira kana taurin kai, sai Allah ya rikita zuciyarka ka zama ɗan ta'adda mai taurin kai. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu.